Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci mai albarka, inda za mu ci gaba da gabatar muku wannan program mai taken Ɗarika Ƙur'ani Zalla Shi'anci a Mizanin Shari'a, tare da babban malaminmu Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunna Hafizahullahu, wanda a yau za mu tashi ne a halka ta bakwai, inda malam zai ci gaba da mana bayani akan kaifiyar sallah, wanda a wancan mako a wannan gaba muka dakata. Insha Allah ba tare da ɓata lokaci ba za mu shiga cikin wannan shiri kai tsaye. Assalamu alaikum ya Sheikh.
Power on.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Bluetooth mode.
Malam Abu Nusaiba.
Bluetooth connected.
Alhamdulillah Nasiru sunna wal islam wad din bi ahli sunnati was salatu was salamu ala rasulillahi al amin wa ala alihi wa ashabihi wa badu. Yan uwa, ine muku gaisuwa irin ta addinin musulunci, tahiyyatan min indillahi mubarakatan tayyiba. Allah ya sa dai sautin ba matsala.
A sauti ba matsala ta nan insha Allah.
Tahiyyatan min indillahi mubarakatan tayyiba wa hiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau da muke magana yanzu Muna 7 ne ga watan Jumada al'akhira, hijira ta babba dan babba farin jaka da annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1446, wanda ya daidai da 8 ga watan 12 shekara 2024.
Wa alaikum salam.
Kamar yadda ɗan uwa Malam Abu Nusaiba ya faɗa, wannan ita ce halka ta bakwai a cikin wannan shiri da muka faro, wanda ya ƙunshi aƙidu da suka saɓa wa littafin Allah da sunnan manzon Allah akan fahimtar mutanen kirki na farko.
Sallallahu alaihi wasallam.
Daga ciki akwai wannan aƙida ta 'yan ƙalaƙato, mutanen da aka fi sanin su da wato 'yan tatsine ko 'yan ƙalaƙato. Wannan shine sunan su na yanka da aka fi sanin su da shi. Ana ce masu 'yan tatsine ne la'akari da Mai Tatsine yana daga cikin masu wannan aƙida a farko farko. Ana ce masu 'yan ƙalaƙato ne saboda duk maganar da ka faɗa, in ka ce annabi ya ce, sai su ce maka ƙato, ƙato ya ce.
Na'am.
Sai su ce maka ƙato ya ce. So Malam Abu Nusaiba, akwai abubuwa da za mu yi wato abin da ake ce masa matashiya kafin mu ɗora akan waccan ita wato gaba ɗin da nake so mu tafi a kanta.
Na'am. Na'am.
A mutanen nan suna so su dinga yaudarar mutane yayin da kake musanta fahimtar su akan Ƙur'ani, sai su yi ƙoƙarin nuna wa duniya cewa kaman ana gaba da Ƙur'ani ne, ana rigima da Ƙur'ani ne, wanda ko ɗaya babu.
Na'am. Na'am.
Malam Abu Nusaiba, su gane cewa Ƙur'ani daban, su daban. Saboda haka ba ma musun Ƙur'ani, fahimtar su muke musawa akan Ƙur'ani, kamar yadda sashen su, ka lura, yake musawa sashi.
Na'am. Na'am.
Kaga in ku suka ce don sanda duka masa fahimtar wani akan Ƙur'ani musu da Ƙur'ani ne, to gaba ɗaya su kansu suna musu da Ƙur'ani, ba su yarda da Ƙur'anin ba, saboda sashen su yana musantawa ainihin wato sashi.
Na'am.
Bari in fara da wani abu da nake so in janyo hankalinsa ko hankali a kansa, Malam Abu Nusaiba. Yanzu cikin karatun da nake saurara nashi lokacin da yake magana akan Suratu Maryam, ka gane, sai yake cewa babu Suratu Khadija.
Na'am, na'am ya Sheikh. Na'am. Na'am. Na'am.
Maluman da ke faɗa da mu kan Ƙur'ani ce su Suratu Maryama, babu suratu Aishata, babu suratu Khadija, babu suratu Zainab, sai dai suratu Maryama ita ce kaɗai mai duka ya ambata surar, kuma ya ƙara mata lamba ya ce alaiha salamu, aminci ya tabbata a kanta. Kuma ketun ayan ta sauko ne a birnin Makka. Waha ya ce kuma ayan yana ɗauke da abu 99, ɗaya ne kaɗai hana ya zama 100. Ya ce bismillahi, sunan Allah, Allah duk tsanani Allah.
Malam Abu Nusaiba,
Ar-Rahman, rahama.
cewa Suratu Maryam ita kaɗai Allah subhanahu wa ta'ala ya ambata a Ƙur'ani a matsayinta na mace.
Na'am ya Sheikh. Na'am.
Babu mai musu cewa saukar da sura da sunanta wannan sharaf ne gare ta. Ka gane? Amma shin Duk wanda aka saukar da sura da sunansa ne yake daraja gare shi, sannan wanda ba a saukar da sura gare shi ba da sunansa ba daraja ba ne gare shi.
Na'am.
Yanzu cikin annabawan da muke da shi guda 25 da Ƙur'ani ya ambata, lala dukkansu ne Allah ya saukar da sura da sunansu in ka cire suratul anbiya'i, wanda dama tana maganar annabawa ne.
Na'am.
Dawo surar da ta fara bayan suratul Fatiha sunan dabba ne, suratul Baqara. Allah ya kawo suratul Nisa'i a Qur'ani, amma ai babu suratul Rijali. Shin dan maza dan mata sun fi maza daraja ne yasa aka kawo suratul Nisa'i babu suratul Rijali?
Na'am.
Sannan ba ma wannan ba ma, idan ka taho har suratul Shu'ara'i, suran mawaƙa ma akwai a cikin Alƙur'ani. Akwai suratul Nahli, sura da take magana akan abin da ya shafi ƙudan zuma. Sannan akwai suratul Hijri a cikin Alƙur'ani.
Na'am.
In ka ɗauka, idan ka taho ka taho cikin jerin surorin da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar a cikin Ƙur'ani, har da suratul Dukhana akwai, surar hayaƙi, akwai suratul Jasiya, shine gurfana.
Na'am. Na'am. Na'am.
Da cikin Ƙur'ani har da suratul Kafiruna akwai, har da suratul Munafiquna akwai.
Na'am. Na'am.
Ka lura?
Na'am.
Saukar da sura da sunan suratul Kafiruna daraja ce gare su ko ƙasƙanci ce gare su?
Na'am ya Sheikh. Na'am, ƙwarai da gaske.
Ka lura? So kasancewar an ambaci na Maryamu cikin Qur'ani da saukar da sura da sunanta ba shi ke nuna wasu matan da ba a saukar da sura da sunansu ba, da ba ambace su ba, ba shi ke nuna raguwar matan ba su da daraja ba ko ba su fita daraja ba.
Na'am, ƙwarai da gaske. Na'am.
Ka fahimta ai?
Ko ba su fita daraja ba, wannan haka ne. Na'am.
Yawa, ba shi ke nuna haka ba. So yanzu bari mu tafi asalin abin da muke so mu magana a kansa, wanda yake yana da alaƙa da ilimi da karatu.
Ƙwarai da gaske. Na'am.
Malam Abu Nusaiba, shi za mu yi ƙoƙari a karan farko tukunna mu fara bajewa.
Na'am.
Ka san wani daga cikinsu saboda jahilci sun zo suna maganan cewa wai babu inda ko a cikin hadisai ba inda aka ce a yi sallah a zahar raka'a huɗu, magariba la'asar raka'a huɗu, magariba uku, isha'i huɗu, asuba biyu.
Na'am. Na'am ya Sheikh. Na'am.
Sun ce ko a hadisi babu wannan.
Na'am.
Kuma wannan ruɗin ya taso ne saboda tambayar da ake ta musu akan raka'a, su kawo adadin raka'o'in sallah a Ƙur'ani a lokacin da suka ce ba su yadda da komai ba sai Alƙur'ani.
Ƙwarai da gaske.
Ka lura? Daga nan sai suka shiga ruɗu, suna ganin ta kowace hanya ma sai sun kare kansu akan ita wannan wato matsala ɗin.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske.
Bari a mu tafi kan wasu abubuwa da za mu tafi a kansu wa'innan matsalolin.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wannan wato shine a ɗan bani ‘yan mintuka haka, ba matsala ba ne Malam Abu Nusaiba.
Na'am. Na'am. Na'am, masha Allah. Na'am. Na'am.
So wannan shine. To don haka a wasu shafuffuka banda wannan shafin, yanzu akwai shafin Sarki Zaki.
Na'am. Na'am.
Mun je mun musu tahaddi a shafin.
Na'am.
Mun ce idan suna iyawa su zo.
Na'am.
Sun yi shiru kamar ba su ji ba, kuma wallahi tallahi sun ji.
Na'am. Ƙwarai da gaske.
Ka fahimta?
Ƙwarai da gaske. Na'am.
Sun yi shiru kamar ba su ji ba, kuma sun ji. To,
Ƙwarai da gaske.
ba cikin abin da na fahimta Malam Abu Nusaiba, mu'uzaminsu jahilai ne, yadda billahi allazi la ilaha illa huwa kayan aikin da za su fahimci Qur'ani ma ba su da shi.
Na'am ya Sheikh.
Kuma karatu zai tabbatar maka da haka Malam Abu Nusaiba. So yanzu
Insha Allah.
abin da nake so in fara da shi, maganan wahayi da suke ta magana. Malam Abu Nusaiba, shi Allah haƙƙi ne ya faɗa maka kawai ya ci ya ma wane wahayi.
Na'am.
Amma ba dole ba ne sai ya faɗa maka hanyar da ya ma annabin wahayi. Shi yasa alwahayu a lugar Larabci Kamar yadda Ibnu Qutayba ya faɗa cewa kullu shay'in dallalta bihi, duk wani abu da zaka kafa hujja da shi min kitabin aw isharatin aw risala, na littafi ko nuni ko saƙo, a lugar Larabci ana ce masa alwahayi.
Na'am.
Yana daga cikin ma'anan alwahayi shine akwai as-sari'u, abin da yake yana da gaugawa.
Na'am. Mm.
Sannan alwahayu akwai ma'anan as-sautu, shi yasa suke cewa da a Larabci istauhainahum da ma'anan istasrakhnahum.
Mm.
Da haka wasu daga ciki suka yi ta'arifin wahayi suka faɗi cewa wa qad hadda ba'dhum alwahya, faqala sai ce isalul muradi, sadar da abin da ake nufi ilal muha ilaihi, zuwa ga wanda aka yi masa wahayin, ala asrahi wajhin wa altafihi, zuwa ga fuska mafi sauri.
Na'am.
Shi yasa asalin wannan fi'ilin na auha yuhi, ga ɗaliban da suka san lugar Larabci, fi'ili ne da yake babin af'ala yuf'ilu, wanda asalin sa wahayahi ne, asalin wahayahi, wanda yana daga cikin ma'anarsa shine wato kamar yadda kaji sun ce as-sari'u, gaugawa ta hanyar aika abu.
Mm. Mm.
To dan yafi zama mafi saurin ma, shi yasa ba a istikhdamin sulasi mujarradin sa, sai dai mazidin, sai a ce auha yuhi da ma'anan abin da yake shine mafi gaugawa.
Na'am. Na'am.
Kalman wahayi a Qur'ani ba ta zuwa da ma'ana guda ɗaya.
Na'am.
Na farko, tana zuwa a cikin Qur'ani da ma'anan al-ilham. Allah yana maganan Annabi Zakariya cewa qala rabbi ja'al li aya, Allah ka sanya aya gare ni, lokacin da ya ce Allah ya bashi ɗa. Ka gane?
Mm.
Qala, sai Allah ya ce ayatuka, alamar cewa zaka samu ɗa, Allah tukallima nasa salasa layalin sawiya, ba za ka yi magana da mutane ba darare guda uku a jere.
Na'am.
Fa kharaja ala qaumihi min al-mihrabi, sai ya fito ya samu mutanensa inda yake mihrab.
Mm.
Kalmar mihrab Allah ya ambace ta guri guda huɗu a cikin Alƙur'ani.
Na'am.
Yana ɗaukar masallaci, sannan yana ɗaukar duk wani guri da yake da daraja, inda ka keɓe, inda ba kowa zai zo ya shiga ba, ana sa a ce masa ainihin wato mihrab.
Mm.
Ina fatan ka fahimta. Na ce wato mihrab.
Na'am. Na'am ya Sheikh. Na'am.
Haka Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa.
Na'am.
Guraren nan ko guda huɗu a cikin Ƙur'ani akwai nan fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasanin wa ambataha nabatan hasanan wa kaffalaha Zakariya kullama dakhala alaiha Zakariya al-mihraba, cikin suratu Ali Imrana, wanda a wannan siyaƙin ne da kuma fanadatul mala'ikatu huwa yusalli qa'imun fil mihrabi, kaga mihrab, da kuma fa kharaja ala qaumihi min al-mihrabi, sai suratu Sad, wa hal ataka naba'ul khasmi ittasawwaru al-mihrab.
Na'am. Mm. Na'am.
Wayannan su ne gurare guda huɗu. To kaga da ya fito wannan mihrab din, Allah sai ya fa auha ilaihim an sabbihu bukuratan wa ashiya.
Na'am. Na'am. Mm.
Nan gurin da Allah ya yi maganan Annabi Zakariya ya ce fa auha ilaihim, ba wahayi ya musu ba.
Na'am.
Fa auha ilaihim a nan gurin ma'anarsa shine ishara ya musu, ya ce musu an sabbihu bukuratan wa ashiya. Kalman wahayi ma'anarsa ta biyu da yake zuwa da shi a Qur'ani akwai al-ilhamu. Allah ya ce wa auha rabbuka ila nahari, Allah ya yi wahayi zuwa ga ƙudan zuma.
Na'am.
Wannan ilhama ne, kinsa mata abin a zuciyarta ta fahimci haka kuma ta tashi ta yi hakan. Cewa an ittakhidhi min aljibali buyutan wa min ash-shajar wa mimma ya'rishun thumma kuli min kulli thamarati fasluki subul rabbiki zulula.
Na'am.
Allah yakhruju min butuniha sharabun mukhtalifun alwanuhu fihi shifaa'un lin-nasi inna fi dhalika la'ayatan liqaumin yatafakkarun.
Mm.
Kaga Allah ya ce wa auha da ma'anan al-ilhamu. Abu na uku da wahayi ke zuwa da shi a Qur'ani shine akwai al'amru, umarni. Allah ya ce idza zulzilatil ardu zilzalaha, idan aka girgiza ƙasa girgizawa, wa akhrajatil ardu asqalaha, ƙasa ta fitar da abin da ke cikin ta na nauyi. Wa qala al insanu, mutum yana tashi daga kabari in yaga al'amura sun canja zai ce malaha, kai wannan ƙasan me ya same ta yau? Ka gane? Yawma idin, a wannan ranar, tuhaddisu, za ta ba da labarin akbaraha, duk abin da ya faru a bayanta, saboda me? Bi anna rabbaka awhalaha, saboda Allah ya mata wahayi ya ce ta faɗi duk abin da ya faru.
Na'am.
Da haka awhalaha a nan gurin shine amaraha, Allah ya umarce ta.
Na'am.
Da haka alwahayu da ma'anan al'amru.
Na'am.
Sannan a ƙarƙashin wannan ne Allah sai ya ce faqadahunna sab'a samawatin fi yawmaini Wa auha fi kulli sama'in amraha wa zayyana as-sama'a ad-dunya bi masabiha wa hifza dhalika taqdirul azizil alim.
Mm.
To sannan alwahayu a Qur'ani yana zuwa da ma'ana ta huɗu, shine ilamun bil waswasa, sanar da kai abu ta hanyar waswasi. Wannan shine abin da Allah ya ce wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan shayatin al-insi. Haka muka sanya ma kowane annabi yana da maƙiya daga cikin aljanu da mutane.
Na'am.
Allah sai ya ce yuhi ba'duhum, sashen su kaga yakan yi wahayi ila ba'adin zukhrufal qawli gurura.
Mm. Na'am.
Da haka nan waswasi, sa maka waswasi, sanar da kai waswasi, sai Allah ya kira shi da yuhi ba'duhum ila ba'adin zukhrufal qawli gurura.
Na'am.
Da haka ƙarƙashin wannan ne Allah sai ya ce wala ta'kulu mimma lam yuzkar ismullahi alayhi wa innahu lafisqun wa inna shayatin la yuhuna ila awliyaihi ko ila awliyaihim liyujadilukum.
Na'am.
Kaga la yuhuna, kaga ba suna yin wahayi ba, a'a, la yuhuna suna sanar da ƴan uwansu ta hanyar sa musu waswasi a zuciya. Sannan ma'anan wahayi ta huɗu ko ta biyar, alwahayu yana zuwa a Qur'ani da ma'anan al-irsalu, wanda wannan ne Allah subhanahu wata'ala yake faɗa a Qur'ani ya ce inna auhayna ilaika.
Na'am. Na'am. Na'am.
Auhayna ilaika shine mun aiko ka, kama auhana ila nuhin, kamar da muka aiko annabi Nuhu, wan nabiyina min ba'dihi, da annabawan da suka zo bayan shi. Wa auhayna ila Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbat wa Isa wa Ayyuba wa Yunus wa Haruna wa Sulaimana wa atina Dawuda zabura. Me ke nuna alwahayu da ma'anan al-irsalu ne? Saboda Allah ya ce wa rusulan qad qasasnahum alayka min qabl. Akwai manzannin da mun baka labari kafin a baka labarin waɗannan kasan su, saboda mun aiko su. Wa rusulan, akwai manzannin da lam naqsusum alayka, ba mu ma baka labarin su ba. Wa kallama Allah Musa takalima, Allah yayi magana da Musa magana.
Mm.
Allah sai ya ce rusulan mubashirina wa munzirina. Kaga manzanni Allah na aiko su ne su bishara ga wanda ya bi Allah, sannan su gargaɗi ga wanda ya saba ma Allah.
Mm.
Me hikiman aiko su? Allah ya ce li Allah ya kuna linnasi ala Allah hujjatun ba'da rusul, saboda kada mutane ya zamanto suna da hujja akan Allah bayan ya turo manzanni. Sai ya ce wa kana Allahu azizan hakima. To abu na biyu, Malam Abu Nusayba, sai turuqul wahayi. Shin hanyar da Allah ke bi yayi wahayi ga annabi a Qur'ani hanya ɗaya ke turo mala'ika, ko hanyoyin ba guda ɗaya ba ne?
Na'am.
Dan dole sai mai saurare ya fahimci haka, ya gane cewa Allah Maɗaukakin sarki ba hanya ɗaya kaɗai yake da ita ba ta yin wahayi zuwa ga ainihin wato annabawa.
Na'am.
Hanyoyin suna da ainihin wato ɗan yawa, Malam Abu Nusaiba. Mafi ƙarancin abin da zaka ce hanyoyin da Allah Maɗaukakin sarki yake bi a Ƙur'ani don yin wahayi zuwa ga annabawa ita ce hanyoyi guda huɗu.
Na'am ya Sheikh. Na'am. Mm. Mm. Mm.
Na farko akwai arru'ya.
Na'am.
Annabi idan ya kwanta ya ga abu a mafarki wahayi ne.
Na'am.
Ka gane?
Mm.
Saboda bambanci tsakanin annabawa da ragowar mutane, idan muka kwanta bacci, zukatanmu na yin bacci, amma su annabawa zuciyarsu ba ta yin bacci, idan ne kawai ke yin bacci.
Na'am. Mm.
Da haka duk abin da suka gani a mafarki daidai suke da abin da suka gani a waje. Ta ina za mu gane haka a Ƙur'ani? Maganar Annabi Ibrahim cikin suratul Safati lokacin da aka gama rigima da shi, wa qala, ya ce inni zahibun ila rabbi, ya ce ni zan tafi wajen Allah subhanahu wa ta'ala.
Mm.
Haka ya faɗa. Ka gane?
Mm.
Sai ya ce innahu inni zahibun ila rabbi sayahdi.
Na'am. Na'am.
Sai ya ce rabbi habli min as-salihin, Allah ka bani ɗa nagartacce. Allah sai ya ce fa basharnahu, sai muka yi masa bishara bi gulamin halim, cewa zai samu wani ɗa da yake da haƙurin da yake akwai mugun dauriya a ciki. Wannan ɗan da aka bashi ne Allah ya ce falamma balaga ma'ahu sa'aya, lokacin da shekaru ya kai na samartaka ya isa ya aiki da shi.
Mm. Na'am.
Qala, sai ya ce ya bunayya, ya kai ɗana, inni ara fil manami anni azbahuka, na gani a mafarki a cikin bacci an ce in yanka ka. Qala, sai ɗan ya ce ya abati fa'al ma Umar, baba aikata abin da aka baka umarni. Wannan sai ya nuna maka cewa mafarkin da ya yi, ka fahimta Malam Abu Nusaiba, ba mafarki ba ne irin wanda gama garin mutane suke yi.
Na'am ya Sheikh.
Abin da ya gani a cikin mafarki an ce yanka ɗan shi.
Na'am. Na'am.
Wahayi ne Allah subhanahu wa ta'ala ya yi masa ta hanyar mafarki. Shi yasa ya ce ɗan ya ce ya abatif almatu Umar, baba aikata abin da aka baka umarni aka ce ka yi, satajiduni insha Allahu min sabiri.
Mm.
Kaga ya ce inni ara fil manami, na ga a cikin bacci, anni azbahuka, cewa ina yanka ka. Fanzur ma za ta me kake gani? Qala sai ya ce ya abatif almatu Umar.
Na'am.
Kaga da wannan sai muka fahimci wannan mafarkin da Annabi Ibrahim ya ce wa ɗansa ya yi ba mafarki ba ne kawai irin yadda kowa ke yi. Abu ne ya gani a mafarki, amma kuma umarni ne daga gurin Allah cewa ya yanka ɗansa.
Ƙwarai da gaske.
Wannan ita ce hanya ta farko.
Na'am.
Wannan ya sa lokacin da Annabi zai shiga garin Makka, kafirai suka hana, suka ce ba zai shiga ba.
Na'am. Mm.
Daga baya kaga Allah sai ya ce laqad sadaqa Allahu rasulahu ru'ya bil haqq. Saboda ai ya ce musu za su shiga.
Na'am.
Da suka zo suka shiga, Allah sai ya ce ya gasgata wa annabinsa mafarkinsa da gaskiya. La tadkhulunna al-masjid al-harama insha Allahu aminina muhalliqina ru'usakum wa muqassirina la takafun fa'alima ma lam ta'lamu faja'ala min duni dhalika fatahan qariba.
Mm.
Da ya gama ne sai ta huwa alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu ala ad-din kullihi wa kafa billahi shahida. Kaga hanya ta farko da Allah ke yi ma annabawa wahayi, akwai mafarki a ciki.
Mm.
Su abin da suka ɗauka idan an ce wahayi, to fa dole ya zamanto duk wahayin da za a yi Allah sai ya aiko mala'ika.
Ƙwarai da gaske.
Ba kuma haka ba ne. Yanzu a nan gurin Annabi Ibrahim da ya ce inni ara fil manami, na yi mafarki, na gani a cikin bacci, anni azbahuka, ina yanka ka.
Na'am. Na'am.
Ya kake ganin za a yi? Kaga cewa ya abati almatu Umar, wanda ya nuna cewa abin da ya gani a cikin mafarki umarni ne daga gurin Allah. Shin abin da ya gani a cikin mafarki mala'ika ne ya zo ya faɗa wa Annabi Ibrahim a cikin mafarki, ko haka kawai Allah ya ga dama ya ma Annabi Ibrahim wahayi ta hanyar mafarki, ko babu mala'ika a tsakiya?
Na'am. Kaga ba mala'ika ba mala'ika ba ne ya zo kuma. Na'am.
Eh,
Ba mala'ika ba ne ya zo kuma gashi Qur'ani ne ya tabbatar da haka da su suke hujja da shi.
kaga ba mala'ika ba ne, kuma ya tabbatar da cewa umarni ne.
Na'am.
Haka ce mansu da yayi laqad sadaqa Allahu rasulahu ru'ya bil haqq la tadkhulunna al masjid al harama insha Allah.
Ƙwarai da gaske. Na'am.
Kaga wannan shi ma wahayi aka wa annabi ta hanyar mafarki ta za su shiga garin. Da abin ya tabbata Allah sai ya ce laqad sadaqa Allahu rasulahu ru'ya bil haqq.
Ƙwarai da gaske.
Kaga hanya ta farko kenan ko? To akwai alwahyi mubashir min Allah lin nabi.
Mm. Ƙwarai da
Akwai wahayin da Allah ke kai tsaye ba ta hanyar mafarki ba, daga Allah zuwa ga annabin, kuma babu mala'ika a tsakiya ma.
gaske. Mm. Na'am.
Allah ya faɗa a cikin suratul Tahrim ya ce wa id asarra nabiyyu, ka tuna lokacin da annabi ya asarta ila ba'd azwajihi hadisan, zuwa ga sashen wasu matansa ya asarta musu wani zance.
Mm.
Yace falamma nabba'at bihi, da ya faɗa mata ya ce kake faɗa ma kowa.
Mm.
Lokacin da ta ba da ba labari, wa azharahu Allahu alaihi, Allah sai ya bayyana wa annabi abin da ta ba da labari.
Mm.
Kaga annabi da ya tashi arrafa ba'dahu, sai ya sanar da ita cewa ta fa faɗi wani labarin, wa a'ara da an ba'din, sai ya kau da kai bai faɗa mata raguwar abin da ta faɗa ba. Falamma nabba'aha bihi, lokacin da ya faɗa mata ga abin da ta ba da labari, qala sai ta ce man an ba'aka hada, waye ya baka wannan labarin cewa na faɗa? Qala sai manzo Allah ya ce nabba'ani al-alimul khabir.
Na'am.
Al-alimu, Allah masani ƙwararre wanda ya san abu ciki da baya, shi ya faɗa min cewa kin faɗa. Kaga wannan wahayi ne Allah ya yi ma annabi wanda babu ma mala'ika a tsakiya.
Mm. Na'am.
Kaji hanya ta biyu.
Na'am.
Hanya ta uku shine alwahayu bi wasitati rasuli yuha bi idnihi ta'ala, ko bi idnihi ta'ala ma yasha'u.
Ƙwarai da gaske.
Allah ya yi wahayi ya sa mala'ika a tsakiya. Ka lura? To wannan shine wahayin da Qur'ani ke sauka da shi.
Na'am.
Idan za a kawo Qur'ani sai a ba mala'ika Jibrilu sai ya kawo Qur'anin.
Mm.
Amma akwai wahayin da Allah ke wa annabi babu ma mala'ika a tsakiyar, daga Allah sai annabi.
Na'am.
Sannan akwai wahayin da Allah ke wa manzon Allah ta hanyar bacci ko mafarki, Allah sai ya sanar da annabi abu kuma wahayi ne.
Mm.
Allah ya faɗa cewa idza baddalna ayatan makana aya. Idan muka musanya makofin wata aya a makofin wata aya, wallahu a'lamu bima yunazzilu, qal Allah ya fi kowa sanin abin da yake saukarwa. Qalu sai su kalli manzon Allah sai su ce masa inna ma anta mubtar, kai kirkirar ƙarya kake.
Mm.
Allah ya ce bal aktharuhum la ya'lam, mafi yawancin su ba su sani ba ne. Sai ya ce qul ka ce musu nazzalahu ruhul qudus.
Na'am.
Wanda ke saukar da Alqur'ani Ruhul Qudus, mala'ika ne, min rabbika, daga wajen Ubangijinka, kuma bil haqqi.
Na'am.
Sai ce li yuthabbita alladhina amanu wa hudan wa bushra lil muslimina.
Na'am.
Kaga nan gurin, sannan shine abin da Allah kadi ya ce wa innahu latanzilu rabbil alamin nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna minal mundirin bilisanin arabiyyin mubin. To a nan ne sai kaga mala'ika Jibril yana shigowa a matsayinsa na wanda ke kawo wahayi. To wahayin Qur'ani wanda ake tilawa, waɗanda suke biye da mu, idan suna biye da mu, Malam Abu Nusayba, abin da muke magana shine kaga wannan shine inda mala'ika Jibril yake shigowa har Allah madaukakin sarki ya ambaci sunan mala'ika Jibrilu ainihin wato a Qur'ani.
Na'am. Na'am ya Sheikh. Na'am. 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 Na'am.
Ka fahimce ni?
Na'am ya Sheikh. Na'am.
Ka fahimta? Allah madaukakin sarki ya ambaci sunan mala'ika Jibrilu kaman qul man kana aduwwan li Jibril fa innahu nazzalahu ala qalbika bi indillahi musaddiqan lima bayna yadayhi wa hudan wa bushra lil mu'minin.
Na'am ya Sheikh. Na'am.
Da kuma man kana aduwwan lillahi wa mala'ikatihi wa rusulihi wa Jibril wa mikala fa inna Allaha aduwwun lil kafirin.
Mm.
Da kuma in tatuba ila Allahi faqad sagat qulubukuma wa in tabahara alayhi fa inna Allaha huwa maulahu wa Jibril wa salihul mu'minin wal mala'ikatu ba'da dhalika zahir.
Na'am.
Daga nan ne mala'ika Jibril ke shigowa.
Na'am.
Abu na huɗu, hanyar da Allah ke bi yayi wahayi shine akwai alwahyu min wara hijabi, wahayi ta bayan wani shamaki, wanda aya guda ɗaya ta haɗa su kusan guda uku.
Na'am. Na'am. Mm.
Allah ya ce wa ma kana li basharin, bai dace ga wani mutum ba an yukallimahu Allah, Allah ya magana da shi.
Na'am.
Shi ma bashar ɗin ba kowa da kowa ba, dan mun san cewa Allah yana magana da Annabi Musa, tunda ya ce wa kallama Allah Musa taklima.
Na'am.
Illa wahayan, sai dai wahayi, aw min wara hijabin, ko ta hanyar wani shamaki, aw yursila rasulan, ko Allah ya turo mala'ika a matsayin ɗan saƙo, fa yuhiya bi iznihi ma yasha'u innahu aliyyun hakim.
Na'am. Na'am. Na'am.
Allah ya wahayi da izininsa abin da ya ga dama, saboda shi Allah aliyun maɗaukaki ne, sannan hakimu mai hikima ne. To Malam Abu Nusaiba, wa'annan hanyoyin da ka ji na faɗa maka guda uku huɗu na wahayi, dukkan su babu wacce Allah bai wa annabi wahayi ta hannun su.
Na'am ya Sheikh. Mm. Na'am.
Ana wa annabi wahayi ta hanyar mafarki.
Mm.
Allah na magana da manzon Allah ta hanyar min wara hijabi, ko a turo ainihin wato mala'ika.
Na'am. Na'am.
Wannan duka Allah na yin wahayi. To yanzu mu dawo, ina so ne yanzu mu fahimci na farko kalman al'inzalu a Ƙur'ani, don zaka ji suna ta maganan Allah ya saukar.
Na'am.
Yanzu kaga wanda ke fahimtar mu farko tukunna ila, sannan akwai ta bayan shamaki.
Na'am.
To yanzu ababen da Allah ke saukarwa, shin Alƙur'ani ne kaɗai Allah Maɗaukakin sarki ya nuna cewa Allah ya saukar?
Ƙwarai da gaske.
Sannan ita kanta kalman al'inzalu a Ƙur'ani da ma'ana anzala, ma'ana nawa take ɗauka? Bari mu ba da misali a gurguje mu tafi. Al'inzalu a cikin Ƙur'ani yana zuwa da ma'anan alkhalqu, halitta abu.
Na'am.
Allah ya ce qul ara'aytum ma anzalallahu lakum min rizqin, ka bani labari ba ku gani ba abin da Allah ya saukar na arziki.
Na'am.
Nan ma anzalallahu lakum min rizqin da ma'anan al'inzalu da ma'anan alkhalqu ne.
Mm.
Ba ku ga abin da Allah ya saukar na arziki ba, da kuma khalaqakum min nafsin wahida thumma ja'ala minha zawjaha wa anzala lakum min al'an'ami thamaniyata azwaj ko thamaniyata azwaj. Da Allah wayannan dangogi da rago da tinkiya da sa da sanuwa da bunsuru da akuya, da Allah saukar da su Allah ya daga sama ko halitta su yi?
Na'am. Duka halitta su aka yi.
Eh?
Halitta su aka yi.
Halitta su Allah ya, amma kuma nan ya ce mana wa anzala lakum min al'an'ami, Allah ya saukar, nan anzala da ma'anan khalaqa. Ka lura?
Na'am.
To sannan al'inzalu a Qur'ani yana zuwa da ma'anan ko da ma'anan albasdu.
Na'am.
Allah ya ce walau basata Allahu rizqa li ibadihi labagaw fil ardi walakin yunazzilu biqadarin ma yasha'u. Da haka nan al'inzalu da ma'anan albasdu ne. Sannan ma'ana ta uku shine akwai alhubut, sauka.
Na'am. Na'am.
Kan Allah ya faɗi cewa annabi Nuhu ya ce wa qul rabbi anzilni munzalan mubarakan wa anta khairul munzilina. Sannan akwai al'inzalu da ma'anan al'irsalu, aikowa. Kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ce faqala al mala'u alladhina kafaru min qaumihi ma hadha illa basharun mislukum yuridu an yatafaddala alaykum walau sha'a Allahu la'anzala mala'ikatan. Da Allah ya ga dama ba wai ya saukar da mala'iku ba, a'a zai aiko mala'ikun ne. Ma sami'na bi hadha fi aba'ina al-awwali.
Da kuma iz ja'atuhum ar-rusulu min bayni aydihim wa min khalfihim alla ta'budu illa Allah qalu law sha'a rabbuna, da Ubangijinmu ya ga dama, la anzala mala'ikatan, ma'anan anzala a nan gurin la arsala mala'ikatan, fa inna bima ursiltum bihi kafirun. Saboda aya ko musu manzanni ne suka ce ba su yadda da su ba. To inda Allah ya ga dama da sai ya saukar da mala'iku, kamar yadda yake faɗa cewa wa qalu lan nu'mina laka, har zuwa inda yake cewa qul law kana fil ardi mala'ikatun yamshuna mutma'innina lanazzalna alaihim minas sama'i malakan rasula. Sannan akwai an-nuzul a Qur'ani da ma'anan ma yuhayyu lid-dayfi hina nuzulihi liya'kulahu. Abin da zaka shirya wa baƙo na mutuntawa da girmama wanda zai ci ana kiran shi nuzulan, sauka. Kamar yadda Allah ya ce lakin alladhina taqaw rabbahum lahum jannatun tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha nuzulan min indillahi wama indallahi khairul lil abrar. Shi yasa ya ce innal ladina amanu wa amilus salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula. Kamar yadda ya ce amma alladhina amanu wa amilus salihati falahum jannatul ma'wa nuzulan bima kanu ya'malun. Da kuma afa hasiba alladhina kafaru an yattakhidhu ibadi min duni awliya inna a'tadna jahannama lil kafirina nuzulan. Wannan kenan. To sannan al-inzalu a Qur'ani, abin da Allah ya faɗi cewa ya saukar. Shin Qur'ani ne kaɗai ko akwai ababe da yawa da Allah ya faɗi cewa ya saukar? Na farko akwai almannu da kuma salwa.
Na'am.
Allah ya ce wa zallalna alaikumul gamama wa anzalna alaikumul manna was salwa. Kaga almannu da as-salwa. Da Allah, sunnar annabi da muke maganar Allah ya saukar wa annabi ita dan yi bayanin Qur'ani, ta kai kimar wannan almannu was salwa da Allah ya ce ya saukar?
Na'am.
Ɗaya kenan. Na biyu akwai inzalil azabu wal balwa ala sabilil la'ana. Saukar da azaba da bala'i akan ta fuskar waɗanda aka saukar a la'ance su a tsine musu. Allah ya ce fa baddala alladhina zalamu qawlan ghayra alladhi qila lahum. Wanda suke azzalamai ne sai suka canja magana da ba ita aka ce musu ba. Allah sai ce fa anzalna ala alladhina zalamu rijzan min as-sama'i bima kanu yafsukun. Nan gurin azaba ma Allah ya saukar daga sama, ba wai sunnan manzon Allah ba. Kamar yadda ya ce fa baddala alladhina zalamu minhum qawlan ghayra alladhi qila lahum fa arsalna alaihim rihan ko rijzan min as-sama'i bima kanu yublimun. Kamar da kuma walamma an ja'at rusuluna lutan si'a bihim wa daqa bihim zar'a wa qalu la takhaf wa la tahzan inna munajjuka wa ahlaka illa mar'ataka kanat min al-gabirin. Allah ya ce inna munziluna, kaga mu masu saukarwa ne, ala ahli hadhihi al-qaryati rijzan min as-sama'i bima kanu yufsukun. Sannan abu na uku akwai inzalul mala'ikati al-muqarrabina fi badr littaqwa, saukar da mala'iku a yaƙin Badar. Allah ya ce wala qad nasarakum Allahu bi badrin wa antum azilla fattaqullaha la'allakum tashkurun id taqulu lil mu'minina alan yakfiyakum an yumiddakum rabbukum bi thalathati alafin min al mala'ikati munzalina. Kaga a yaƙin Badar Allah ya saukar da mala'iku. Sannan akwai inzalun nu'asi, saukar da gangadi ala ahlil harbi, akan masu yaƙi, li ta'amini sahaba, dan amintar da sahabbai sanda suke cikin yaƙi. Allah madaukakin sarki ya ce thumma anzala alaikum min ba'dil gammi amanatan nu'asan yaghsha ta'ifatan minkum. Sannan abu na biyar inzalul libasu minas sama'i sitran lil aura, saukar da tufafi daga sama dan suturci al'aura. Kamar yadda Allah ya ce ya bani adama qad anzalna alaikum libasan yuwari sawatikum warisha wa libasu taqwa dalika khairun dalika min ayati llahi la'allakum yadhakkarun. Abu na shida akwai inzalus sakina, saukar da natsuwa saboda tabbatar da taimako daga wajen Allah. Summa anzalallahu sakinatahu ala rasulihi wa alal mu'minina wa anzala junudan lam tarawha wa adhaba alladhina kafaru wa dhalika jazaa'ul kafirin. Abu na bakwai da Qur'ani ya tabbatar da cewa ya sauka akwai inzalul ma'i li kamalin ni'mati war rahama, saukar da ruwa da Allah yake dan cikar ni'ima da rahama. Inna ma masalul hayatid dunya kama in anzalnahu minas sama'i alam tara anna Allah yusdi sahaban thumma yu'allifu bainahu thumma yaj'aluhu rukaman fatara alwadaqa yakhruju min kilalihi wa yunazzilu minas sama'i min jibalin. Da kuma afara'aytumul ma'a alladhi tashrabun, ba ku kallon ruwan da kuke sha, a antum anzaltumuhu min almuzni, ku ne kuka saukar da shi daga sama, am nahanul munziluna, ko mu ne muka saukar da shi. Da kuma wa min ayatihi annaka taral arda khashi'atan fa idza anzalna 'alayha al-ma'a ihtazzat wa rabat Innal ladhi ahyaha la muhyil mauta innahu ala kulli shay'in qadir. Kaga nan gurin Allah ya saukar. Abu na takwas, akwai inzalul an'ami, saukar da dabbobi na ni'ima, li kalmalil in'ami wal manfa'a, dan cikar ni'iman Allah da abin nan wanda muka faɗa a baya, muka ce yana ɗaukan ma'anan khalaqa, shine khalaqakum min nafsin wahida thumma ja'ala minha zawjaha wa anzala lakum min al-an'ami thamaniyata azwaj. Sannan akwai inzalur rizqi alal haywanati lil ghida'i wat tarbiya, saukar da arziki akan halittu dan su ci su rayu, dan kuma tarbiyyar su da kula da su. Allah ya ce huwa alladhi yuriikum ayatihi wa yunazzilu lakum minas sama'i rizqan. Allah shi yake nuna muku ayoyinsa sannan ya saukar muku arziki daga sama. Wa ma yatadhakkaru illa man yunib. Sannan abu na 10, akwai inzalul ghais wal matar, wato saukar da ruwan sama, wanda Qur'ani in ya ce ma an ya ce matar ko gaisu, duka suna da bambanci a lugar Larabci, amma a Hausa ne sai mu ce kowanne daga cikin su ruwa. Kamar yadda ya ce inna Allaha indahu ilmu sa'a wa yunazzilul ghaisa, Allah shi yake saukar da ruwan sama. Sannan akwai inzalu mizanil adli li ajli insafi wal amana, saukar da ma'auni na adalci. Allah ya ce laqad arsalna rusulana bil bayyinati wa anzalna ma'ahumul kitaba wal mizana liyaquma an-nasu bil qisti. Kaga Allah ya saukar da ma'auni. Sannan na 12, akwai inzalul hadidi li taqriri manafi wal masali, hatta bakin ƙarfe da ake amfani da shi a sarrafa a yi kere-kere, Allah ya ce shi ya saukar da shi. Yadda ya ce wa anzalnal hadida, mun saukar da bakin ƙarfe, fihi ba'sun shadidun wa manafi'u lin-nasi. Na 13 shine inzalul ma'ida lil imtihani wal mu'jiza, saukar da teburin abinci daga sama saboda jarrabawa da kuma mu'jiza. Kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ce idh qala al hawariyuna ya Isa ibn Maryam hal yastati'u rabbuka an yunzila alaina ma'idatan minas sama'i, shin Ubangijinka zai iya saukan mana da teburin abinci daga sama? Qala sai ce taqullaha in kuntum mu'minin. Qalu nuridu an na'kula minha wa tatma'inna qulubuna wa na'lama an qad sadaqtana wa nakuna 'alayha min ash-shahidin. Qala Isa ibn Maryam allahumma rabbana anzil alaina ma'idatan minas sama'i. Kaga ya ce Allah ka saukan mana da teburin abinci daga sama. Na 14 akwai inzalul wahayi, saukar da wahayi, sannan da saukar da Qur'ani li ilzamil hujjati wa ihda'i hidayatil, da kuma lizamta wa mutane hujja. To yadda kaga Qur'ani Allah ya saukar da shi, ya ce wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun, ko da kuma alif lam ra kitabun anzalnahu ilayka litukhrijan nasa, mun saukar da shi Qur'ani.
Na'am.
To abu na 15, Malam Abu Nusaiba, yadda Qur'ani Allah ya saukar da shi, azaba ma Allah ya saukar da ita, sai ce maka an saukar da wahayi na annabi bayanin Qur'ani, sai ka ce ba zai yiwu ba.
Na'am.
Eh, ko kuwa Malam Abu Nusaiba, Allah ya ce wa ma arsalna min qablika illa rijalan nuhu ilaihim fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, sai ce bil bayyinati waz zubur wa anzalna ilayka dhikra, mun saukar maka da azzikir, shine bayanin da annabi zai akan Qur'ani.
Na'am. Na'am, zai.
Allah ya kira shi zikiri litubayyana lin-nasi, dan kai wa mutane bayanin ma nuzila ilaihim, abin da aka saukar musu shine alqur'ani. Wa'annan ababan guda biyu, kasantuwar Qur'ani wahayi ne, bayanin da annabi yake akan Qur'ani shi ma wahayi ne daga wajen Allah. Allah madaukakin sarki yake cewa wato wa idza tallaqtumun nisa, an kuka saki mata, fa balagna ajaluhunna, idda su ta cika, fa amsikuhunna bima'rufin aw sarrihunna bima'rufin, ku riƙe su ta hanyar da ya dace ko ku rabu da su ta hanyar da ya dace. Allah sai ya ce wala tumsikuhunna dirara, kada ku riƙe su don ku cutar da su. Allah ya ce wa man yaf'al ta'atadu, don ku wuce gona da iri, sai ya ce wa man yaf'al zalika faqad zalama nafsa, duk wanda ya haka ya zalunci kansa. Wala tattakhidhu ayati llahi huzwa, kar ku riƙe ayoyin Allah abun izgili. Sai ya ce wadhkuru ni'matallahi alaikum wama anzala alaikum min alkitabi wal hikma. Kaga ku tuna ni'imar Allah da ya akan ku. Yanzu nan da ya ce wadhkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'imar da Allah ya akan ku, wama anzala alaikum, da abin da ya saukar akan ku, min alkitabi wal hikma, na alqur'ani da hikima. To dole a nan al'aslu in an kawo wawul atafi yaqtadil mugayara, kamar yadda ya ce wa idza tallaqtumun nisaa fa balagna ajaluhunna fa amsikuhunna bima'rufin aw sarrihuhunna bima'rufin. Aw atafi ne amma litakhyiri, Yanzu nan da ya ce wala tumsikuhunna diraran lita'tadu wa man yaf'al dhalika faqad zalama nafsahu. Dole in an kawo wawal atab, al aslu shine yaktadil mugayara, sai dai in ya fita ya saba ma ka'ida, wanda kuma ba shi ba ne asali. To wannan yasa kaga Allah yana cewa anzalallahu alaykal kitaba wal hikmata wa 'allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima. Falalar Allah akan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama tana da ainihin wato girma, Malam Abu Nusaiba. To yanzu wa'annan su ne bayani a matsayin muqaddima.
Na'am. Na'am.
Da haka zaka ga Allah yana cewa annabi la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bi. Ka daina gaggawan motsa harshenka saboda ka kama alqur'ani. Allah ya ce inna alaina jam'ahu wa qur'ana. Aikin mu ne za mu tara maka shi mu karantar da kai shi. Fa idza qara'anahu, idan malaika Jibril ya karanta tilawar, fattabi qur'ana, ka bi tilawar da yake. Thumma sannan inna alaina bayanahu, aikin mu ne Allah ya ce za mu zo mu maka bayanin abin da tilawar ta kunsa.
Na'am.
Ka fahimta?
Na'am.
Domin duk ɗalibin lugar larabci ya san summa harfu atfin ne ma'a tartibi wa tarahi.
Na'am.
Da fa'un aka kawo fa'ut taqi, kamar yadda ya ce summa amatahu fa aqbarahu, dan adam yana mutuwa abin da Allah yake buƙata a je a mai kabari, bai buƙata bata lokaci. Amma nan da ya ce summa inna alaina bayanahu, wanda ke nuna maka idan mala'ika Jibrilu shi ya zo da wahayi cewa ga abin da Qur'ani ya kunsa ta fuskar tilawarsa, in annabi in ya karanta annabi ya saurara, summa inna alaina bayanahu, sannan wajibi ne Allah ya ce akan Musa kuma mu zo mu wa annabi bayanin abin da kuma tilawar ta kunsa bayan mala'ika Jibrilu ya karanta wa annabi tilawar. To da tilawar Qur'anin da bayanin da annabi zai akan tilawar da Jibrilu yayi, dukkan su wahayi ne daga gurin Allah. Kuma wayancin hanyoyin da muka faɗa, Allah yana yin wahayi, aya ta tabbatar wa ma kana li basharin an yukallimahu Allah illa wahayan aw min wara'i hijabin aw yursila rasulan. Shi aiko mala'ika Jibril da Qur'ani ɗaya ne daga cikin hanyoyin da Allah ke yin wahayi, ba ita bace kaɗai. Yana da kyau masu saurare su fahimci wannan kuma su gane wannan ainihin wato karatun. Wannan kenan. To idan an fahimci haka, za mu tafi gaba ta gaba. Maganan sallah da yanzu suka samu ruɗani da dibi-dibi a kanta, akan ita wannan matsala ta ainihin wato sallah ɗin nan.
Na'am.
Ruɗanin da suka samu da dibi-dibi a kanta shine sun kasa samun daidaito a kansu kaɗai yanzu.
Na'am.
Ana saɓani a kan sallah da kuma adado waicin ma sallan nan wato raka'a nawa ne.
Na'am.
Ka gane Malam Abu Nusaiba?
Na'am. Wato su kansu a tsakanin 'yan Ƙur'ani, a tsakanin 'yan Ƙur'ani zallan su kansu ba a tantance raka'a nawa za a yi a matsayin ita ce.
Eh, adadin raka'a nawa ne? Eh, adadin a kansu ƴan kansu ƴan Ƙur'ani zalla ɗin a kansu suna saɓani sallah raka'a nawa ce.
Na'am.
Ɗazu nake sauraron ɗan gungu saboda tsabar renin wayo, Malam Abu Nusaiba.
Na'am.
Wai ayar fa da Allah ke magana akan mala'iku cikin suratul Fatir a farko farkonta.
Na'am. Na'am.
Alhamdulillahi fatiris samawati wal ardi ja'ilil mala'ikati rusulan. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya ƙagi halittar sama da ƙasa. Wanda ja'ilil mala'ikati rusulan, wanda ya ɗauki mala'iku ya sanya su manzanni. Manzannin na uli ajnihatin, akwai ma'abuta fuka-fukai masana biyu, wa sulasa akwai uku, wa ruba'a akwai huɗu.
Na'am.
Sai Allah ya ce yazidu fil khalqi ma yasha'u. A cikin halittar mala'iku na fuka-fukai Allah yana ƙarawa sama da haka ga wanda ya so. Kenan akwai mala'ikan da kana ganin shi da fiffike biyar, wani shida, wani sama da haka. Kamar yadda hadisi ya tabbata, mala'ika Jibril yana da fiffike ya fi 600.
Na'am.
Inna Allah ala kulli shay'in qadir. Allah yana da iko akan komai. To wai sai ya ce ajnihatin ɗin nan masna.
Na'am.
Ka gane Malam Abu Nusaiba?
Na'am.
Wai masana ɗin nan shine sallar asuba raka'a biyu. Wa sulasa shine sallar magariba raka'a uku.
Na'am.
Wa ruba shine sallan azhar da la'asar da isha'i. Sallan azhar da la'asar da isha'i. Mu kuma muna masa ƙalubale, duk Ƙur'ani Aya guda ɗaya ce Allah Maɗaukakin sarki ya kira sunan sallar alfijir, sannan ya kira sallar isha'i. Babu maganan sallar la'asar a Ƙur'ani da sunanta, kamar yadda Allah ya ce liyasta'adinkum alladhina malakat aymanukum walladhina lam yablughul hulma minkum salasa marratin min qabli salatil fajr. Kaga salatul fajr ba mai saɓani, salatul fajr ita ce sallar asuba. Sannan wa min ba'di salatil isha'i, min qabli salatil fajr wa hina tad'una siyabakum min ad-dahirati wa min ba'di salatil isha'i. Kaga mun samu sallah guda nawa? Sallah guda biyu. Idan ka cire sallar alfijir da Qur'ani ya ambata, ko ka cire sallar mai la'asar a wannan isha'i da sallar asuba, na rantse da Allah duk wanda ya kawo maka sunan wata sallah ya ce maka akwai wata sallah sunanta sallar azhar, akwai wata sallah sunanta la'asar, akwai wata sallah sunanta magariba, billahi allazi la ilaha illa huwa a hadisi ya gani. Ƙarya yake yi, a hadisi ya gani. In kuma akwai, ai ga Ƙur'anin nan a bayanmu.
Na'am.
Ba dai sura 114 ba ne, aya 6,000 da ‘yan kai? To muna jiran wani ya zo kawai, kakka ɓata mana lokaci. Mun ce babu, ka ce akwai. To faɗa mana. Ka dai yadda Allah ya ce wa min ba'da salatul isha'i akwai sallar isha'i ko? Sannan min qabli salatul fajr akwai sallar alfijir. Akwai ta ko?
Na'am.
To faɗa mana ina salatul zuhur da salatul maghrib da salatul asr suke. Wannan ya ja aka yi saɓani, wasu a cikinsu suka ce gabaki ɗaya ko sallar la'asar ɗin ma ba su yadda da ita ba.
Na'am.
Wannan ya janyo aka yi wannan saɓanin. Wasu suka ce ko sallar la'asar ɗin ma ba su yadda da ita ba. Saboda haka yanzu an rabu gida biyu.
Na'am.
Akwai waɗanda sun yadda da salloli biyar, akwai wanda a'a sun yadda da sallah huɗu ne, azhar da asuba, magariba da isha'i ba maganan asuba. Akwai waɗanda a cikinsu sun yadda da tsarin sallah asuba raka'a biyu, la'asar azhar raka'a huɗu, la'asar huɗu, magariba uku, isha'i huɗu. Akwai waɗanda ba su yadda ba, sun ce sallar magariba liddan ake yi kawai. A sallah raka'a ɗaya ne kai, kuma ba a karatun Qur'ani, addu'a kawai ake yi. Haka suka faɗa, haka suka ce ana yi. Haka suka faɗa, suka ce ana yi. To yanzu a bari mu gani cikin abin da za ka gani ka tabbatar da cewa eh haka ne.
Na'am.
Shine ruɗani da rigici da suka samu akan sallan nan wajen adadinta.
Na'am.
Ɗaya daga cikin ɗalibansa shi wannan mutumin, ka gani?
Na'am.
Bari ka gani.
Saboda haka raka'o'in sallah da ke cikin Qur'ani da umarnin, in ba a manta ba mun kawo su, mu je mu ɗauka ga sunan ɗaya bayan ɗaya. Na farko guda 17 da aka ce wa aqimu salata wa atu zakka wa taqu ma'ar raki'in. Wa aqimu salata wa atu zakka summa tawallaytum illa qalilan minkum wa antum mu'ridun. Wa aqimu salata wa atu zakka wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah. Alam tara ila allazina qila lahum kufu aydiyakum wa aqimu salata wa atu zakka. Fa idza ma'anan fa aqimu salata. Wa aqimu salata wattaquhu waj'alu buyutakum qiblatan wa aqimu salata. Fa aqimu salata wa atu zakata wa atasimu billah. Wa aqimu salata wa atu zakata wa atiiu rasula la'allakum turhamun. Munibina ilayhi wattaquhu wa aqimu salata. Wa taba Allahu alaykum fa aqimu salata. Faqra'u ma tayassara minhu wa aqimu salata. Sai wa aqimu salata tarafayn nahari. Aqimu salata liduluki shamsi. Wa aqimu salata li dhikri. Utlu ma uhiya ilayka min alkitabi wa aqimu salata. Ya bunayya aqimu salata. Sune guda 17 umarni da Allah ya ba da. Kuma raka'o'in sallah guda 17 ake yi a wuri. Kuma a ba da umarni ma cewa ku kalli ɗakin Ka'aba ku yi sallah. Ku kalli ɗakin Ka'aba ku yi sallah sau biyar kawai ake yi. Saboda
Kaji yanzu da wannan dabaran shine na ƙara sai na ce a'a, ayoyin guda 20 ne a Ƙur'ani. Akwai ayan wa aqimu wujuhakum inda kulli masjidin. Wannan maganan wa aqimu wujuhakum tana maganan a tsaye da sallah ne.
Me amfanin cewa a tsaye da fuska wajen kowane masallaci? Ana maganan ai sallah ne. Sannan muka kawo wa qimna salata, wai sai suka ce wai ai wai maimaita aka yi. Magana ake in za a lissafa shi a matsayin Allah ya ba da umarni. Umarni ne ko ba umarni ba? Umarni ne. Sannan sai ayat qul li ibadiyal ladina amanu yuqimus salata, muka ce wannan yuqimu din lamul amr ce mahazufa aka shafe. Abin mamaki sai zamanto saboda jahilci bai ma san cewa wannan lamul amri bace wacce take ainihin wato mahazufa da aka shafe. To wannan akwai abin da nake so in yi wajen abin da ya shafi ita wannan matsala ɗin. To sai aka samu wasu a cikinsu kamar yadda ka sani. Ka gane? Bari mu sauraro shi wannan.
Yara ne da midiya da sauyin sa ne, yan shekara 40 ne. Duk malaman midiya yan shekara 40 ne, ya ibada ɗan adam. Amma shi ne ya fi tsayuwa daidai lokacin ka faɗa ya ji. To Ƙur'ani shi ne mafi daidai abin ibada. Gaskiya ne. Abin da ba Ƙur'ani ba babu. Baka ji ɗana masu su kai na tambayar su, ya ce duk hadisi babu inda akwai umarnin a yi sallah, ba san umarni ba. Su malaman yara ne da midiya, sauyin sa ne, yan shekara 40 ne. Duk malaman midiya yan shekara 40 ne, ‘ya'yana ne na farko. Yan shekara 40 ne. To ba su san umarni ba. Ba wai in ka zo hadisi kaga an ce ana sallah azhar raka huɗu, ana la'asar ba, ai labari ya ɗauko. Ai ba umarni ba ne. Umarni ko sai aka ce wa aqimus salata wa atu zakata. Ku sai da sallah, ku ba da zakka. To wace da wannan umarni? Annabi. Warka umar. To hadisi bai isa ya kawo wannan ba. In ka ganshi da wannan ya ɗauko alqur'ani da biyan madadin. Kamar yara ne da midiya da sauyin sa ne yake.
To yanzu Malam Abu Nusaiba, jahilcin da ke ciki wanda ya sanar maka ba su da kayan.
Na'am ya Sheikh.
Ni kuma zan jefa masu ƙalubale, duk Ƙur'ani ba ayar da Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu la tashrabu al-khamra, ya kuma su imani kar ku sha giya. In akwai wannan aya a Ƙur'ani a kawo. Abinda ba su gane ba, ina iya baka labari amma siga ce ta labari amma umarni ne, wanda wannan cike ke da Ƙur'ani. Zan zo nan ba da misali, shi kansa umarnin Mala Abu Nusaiba, ka san da cewa suke yi babu hadisin da ya zo ya yi magana akan adadin raka'o'in sallah. Mala Abu Nusaiba, saboda babu lokaci, hadisi guda ɗaya ma kawai zan ɗauko cikin Musnad na al-Imam Ahmad in kafa hujja da shi. Shine hadisi na 26,338, hadisin na Aisha take faɗa cewa kana awwal mafturi da ala rasulillahi as-salatu raka'atani raka'atani. Farkon abin da aka fara farlantawa annabi na sallah raka'a biyu ne, illa al-maghriba, sai magariba, fa innaha kanat thalathan, ita uku ce. Thumma atamma Allahu az-zuhra wal asr wal isha al-akhirah, sannan Allah sai ya cika az-zahr da la'asar da isha'i, ita ce sallar ƙarshe, arba'an fil hadari. Ka gane, raka'a huɗu a gida. Wa qarra salata ala fardiha al-awwal fi safari. To yanzu kaga yanzu babu iskali, mun samu cewa a farko kaga farkon fara farlantawa annabi sallah raka'a bibi ne, sai magariba ita ce uku. To wanda ya nuna maka cewa wani ta'iwa ce ai a nan gurin ba a ambaci sallar asuba ba, in kana buƙatar sallar asuban sai a kawo. To kaga sai a nan gurin sai ce fa innaha kanat thalathan, ta kasance raka'a uku ce ita magariba. Thumma atamma Allahu az-zuhra, sannan sai Allah ya cika az-zahr da la'asar da isha'i raka'a hurhudu. Yanzu nan mun samu sunan sallan azhar a hadisi ko ba a samu ba?
An samu.
An samu. Mun samu sunan la'asar ko ba a samu ba? An samu.
Samu.
Mun samu sunan magariba ko ba a samu ba? An samu.
An samu.
Sannan mun samu cewa sallar magariba raka'a nawa? Uku. Sallar azhar raka'a nawa? Hudu.
Raka'a huɗu.
La'asar raka'a nawa? Hudu. Isha'i raka'a huɗu.
Raka'a huɗu. Raka'a huɗu.
Sai sallar asuba raka'a biyu. Saboda an samu haka ne, akwai lokacin da annabi yake shiga gaba ya kabbara.
Shine liman, akwai wasu mutane a bayansa su ne mamu suna bin sa. Wannan dalilin yasa kaga ai ya ce wa al'ummar duniya a lokacin, ya ce musu: "Sallu kama ra'aytumuni usalli." Eh, ku yi sallah kaman yadda kuka ga ina yi. Cewa "sallu kama ra'aytumuni usalli", kenan sun gan shi yana sallar asuba raka'a biyu, azhar huɗu, la'asar huɗu, magariba uku, isha'i huɗu. To in ka dawo adadin sallar magariba, shi ma an faɗe shi, raka'a uku ne. Adadin sallar la'asar shi ma an faɗe shi a hadisi. Adadin sallar asuba a hadisi cikin Sunan Abi Dawuda, babu man fatatu mata ya qadiha, babin da ke magana wanda sallah ta kubuce mai yaushe zai rama. Hadisin Qais bin Amr ya ce manzon Allah ya ce ko an ra'a Rasulullahi rajulan yusalli ba'da raka'atayn. Annabi ya ga wani mutum yana sallah bayan raka'a guda biyu. Faqala, sai ya ce salatu subhi raka'atani. Ma'ana an yi sallar asuba raka'a biyu. Da aka gama sai annabi ya ga wani mutum yana sallah still bayan an gama sallar asuba. Sai annabi ya ce masa sallar asuba fa raka'a biyu ce. Faqala, sai ya ce inni lam akun sallaitu raka'atayn latayn qablahuma. Sallah da ake yi raka'atul fajri, sai ce ai ban yi su ba ne kafin ai sallar asuba. Shi yasa da aka gama sallar asuba yanzu na tashi nake yi. Fa sallaituhum al'ana, shi yasa sai na sallace su yanzu. Fa sakata Rasulullahi, sai manzon Allah ya shiru. Kenan da ya ce masa salatu subh raka'atani, inda ya yi ƙara ne da ma'anan ya wuce biyu ya koma huɗu, annabi zai mai gyara ya ce a'a, ba haka ake yi ba. Ka fahimta, Malam Abu Nusaiba? Zai ma gyara ya ce a'a, ba haka ake yi ba. To yanzu mu dawo karatu, Malam Abu Nusaiba. Idan Allah subhanahu wa ta'ala zai ba da umarni a Ƙur'ani ko ya hana abu, shin siga ɗaya ake bi ko yana da sigogi da yawa? Mu ɗauki abin da suke ce masa alistifham, uslubi na tambayar abu a Ƙur'ani. Asali, Malam Abu Nusaiba, a yare ina Larabci idan zan tambaye ka abu, to ya kamata abin da ban sani ba ne zan tambaye ka. Shi yasa suke cewa shi alistifham huwa talabul fahm, shine neman abin da baka fahimta ba ka gane. Fi ma yakunu al-mustafhamu anhu majhulan ladal mutakallim, cikin abin da wanda yake neman tambaya ya fahimta bai san shi ba a wajen wanda ke magana. Sai suka ce wa qad yakunu li ghairi zalika, amma kaka iya ganin tambayar abu a Larabci ya fita daga wannan ka'idar. Na farko yana da al'adwatu, kayan aiki. Akwai alhamzatu, kaman qala aragibun anta an alihati ya Ibrahim, ka gane? Sannan akwai hal da makamantansu, ire-iren wannan uslubi na tambayar abu. Sannan akwai ma, kaman amma za kuntum ta'malun. Sannan akwai man fa'ala hadha bi alihatina. Sannan akwai ayyana, yas'aluna ayyana yawmiddin. Sannan akwai aina shuraka'ukum alladhina kuntum tazumun. Sannan akwai irin su kaifa da irin su anna. To irin wannan tsarin, Malam Abu Nusaiba, yakan fita daga ka'idarsa ta asali ya shiga wasu babubbuka, ba babun da mutum ya ainihin wato sani ba. Zan baka misali yanzu. Shi suke ce masa khurujul arfaz listifham an ma'ani al-asli, fitar kayan aiki na tambaya daga ma'anarsa na asali. Wa huwa talabul fahm min al-jahli, shine da idan kana tambayar abu, abin da baka sani ba ne kake tambaya dan ka gane, amma kana iya ganin uslubin tambaya ya fita daga wannan ka'idar. Ba zan baka misali yanzu. Kana iya ganin uslubi ne na tambayar abu, amma ba tambaya ba ne, umarni ne. Ɗaya daga cikin ayar Allah ya ce inna ma yuridu shaytanu, abin da shaytan yake nufi an yuqi a bainakum al-adawata wal bagda, ya haifar da gaba da kiyayya tsakaninku, fil khamr wal maisir, a cikin shan giya da caca, wa yasuddakum an dhikrillahi, sannan ya toshe ku daga barin zikirin Allah, wa anis salati. Sai ya ce fa hal antum muntahuna. Kaga nan istifhami ne, fa hal antum muntahuna, da ma'anan intahu, ku hannu ku bari. Idan irin wannan ka'idar suke ɗauka, Su ce tunda ba a samu hadisi ba annabi ya ce a kawo a yi kaza, ballantana ma akwai hadisan. To ina so su kawo ayar da Allah Maɗaukakin sarki ya ce kar ya ayyuhal ladina amanu la tashrabul khamra. Kuma ka koma duk cikin ayoyin da suka yi magana giya a Qur'ani, zaka samu Allah ya kawo shi da siga ta labari ne. Bal ma akwai ayar da Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu la taqrabus salata, kar ku kusanci inda ake yin sallah wa antum sukara, alhali kuna cikin maye, hatta ta'lamu ma taquluna, har sai kun san me za ku faɗa. Idan kenan na sha giya, in dai bana cikin maye, ya halatta in je inda ake sallah in yi sallah ba matsala? Dan abin da aya ta ce kenan. Wannan ayar da kuma ya ayyuhal ladina amanu innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlamu rijsun min amali shaytani fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Kaga cewa akai ku nisance shi ko Allah subhanahu wata'ala zai muku rahama. Aka lissafo abubuwa, sai aka ce inna ma yuridu shaytanu an yuqi'a bainakum al-adawata wal bagda'a fil khamr wal maisir wa yasuddakum an dhikrillahi wa anis salah fa hal antum muntahun. Sai aka kawo istifhami da ma'anan ku hanu. To a larabci kana iya ganin labari amma ma'anarsa shine hani. Ana samun wannan ƙa'ida kenan. Yanzu annahayu na farko kenan. Kaga wannan fa hal antum muntahuna da ma'anan intahu, ku bari, kaga ya zama umarni. Sannan abu na biyu shine akwai annahayu, hana abu. Kamar a takshawnahum fallahu ahqqu an takshawu in kuntum mu'minin, ai la takshawhum, kada ku ji tsoron su. To wannan ka'ida ne. To yanzu hadisan da annabi yake ba da labarin adadin raka'o'in sallah kaza ne.
Na'am.
Rashin sanin ka'idar karatu sai yasa ba su gane cewa ba siga ce ta labari lokaci ɗaya kuma da take ɗauke da umarni. Ka gane Malam Abu Nusaiba?
Na'am ya Sheikh.
Siga ce. Yanzu bari in baka misalin aya ɗaya a Ƙur'ani wanda su sun san siga ta hani.
Na'am.
Lokacin da Annabi Nuhu a cikin suratu Hud yayi wa'azi yayi wa'azi, mutanensa suka ƙi karɓa. Kaga Allah cewa ya uhiya ila Nuhin, mun yi wahayi zuwa ga Annabi Nuhu annahu lan yu'mina min qaumika illa man qad amana. Mutanenka ba wanda zai ƙara imani in ba waɗanda suka riga suka yi imani ba. Amma fala tasta'is bima kanu yaf'alun. Ka gane? Wasna'il fulka bi a'yunina wa wahyina wala tuqatibni fil ladina zalamu innahum mughraqun. Wannan abin da suke cewa an saukar da wanda bai inkari matsayin mai inkari. Wannan a ƙa'ida na larabci akwai wannan. In baka labari amma kuma ba labari ba ne, umarni ne, kaman ayan wa id akarna misaqa bani isra'ila la ta'buduna. Duk ɗaliban larabci sun san la ta'buduna da umarni ne, za a ce la ta'budu, kakku bauta mu kowa sai Allah. Amma sai aka kawo shi la ta'buduna, siga ce ta labari amma da ma'anan hani Allah ke yi, ta la ta'buduna da ma'anan la ta'budu illallah. Duk wanda bai jahilci Qur'ani ba ya san da wannan ka'idan a larabci. Bari in tafi in ba da misali guda ɗaya a akan abin da ya shafi wannan matsala ɗin. Malam Abu Nusaiba, na rantsi da Allah babu wanda zai kawo raka'a a cikin su a Qur'ani. Ita raka'a daban, ruku'u daban. Wanda hatta a kaifiyar ruku'un sai da suka saba. Wasu sun ce ruku'un nan shi ne sa gwiwa a ƙasa a ciki, wasu kuma sun ce kneel down. Shi ne me? Eh?
Shine ruku'u. Shine ruku'u.
Shine ruku'u kamar yadda za mu kawo.
Na'am.
Shine ruku'u kamar yadda za mu ainihin wato kawo. Haka suka ce.
Na'am. Na'am.
Ka gane Malam Abu Nusaiba?
Na'am.
Kamar yadda suka ce. Bari mu saka wannan tukunna sannan sai mu tafi wanda Allah ya sa mutane su gani yadda kaifiyar ruku'u ta.
Kaga iqamar da ake yi, kaga akwai kuskure da ta Qur'ani.
Misali kamar ta da iƙama an za a yi sallah kenan.
Yawwa, kawai sunan Allah zaka kira.
Wannan babu shi kenan. Kabbara kawai za ka yi. To mun gane To mun gane wannan, ci gaba malam.
Kabbara sunan Allah, gashi aya ta ce kada ablaha man tazakka wa zakara isma rabbihi, ya ce fa sallah.
Eh.
Sai ya ce mai baltu suruna alhayatid dunya wal akhiratu khairun wa abqa inna hadha la fi suhufil ula. Sufi Ibrahim, ka gane annabi shi ba practical ya zo koyar da sallah ba kenan. An sa shi ne ya bi abin da wasu magabatan shi suka yi. Wannan matakin namu na uku kenan. To na huɗu, ita sallah, malam ya ce aqimu salata wa atu zakka, a tsaye da sallah a ba da zakka. To an fassara aqimu din Sallan ni Bahaushe ne, na faɗi a wancan karatun nawa, me ake nufi da sallah da Hausa?
To akar makallahu.
Ina zuwa tukunna.
Akar makallahu, ana yin abin ne a bisa ka'ida da lokaci. A yanzu haka lokutan da aka baka ya wuce. Yanzu za mu ƙara maka minti 2 kacal. Kai buƙata. Yana so ka jeranta mai ita sallan yadda take a
Ita nake jera. Ita nake jerawa.
To bayan ya gama
Ai kitaban ya ce mankuta.
Kana ji, bayan ya gama jerawa a karance, sai ya tashi yi mana ita A aikace a cikin minti 1 wannan zai cika shi, in kai kaza, in kai kaza shi.
a aikace. To malam, so samu ne ma za mu fi son hakan.
Zan yi.
Tunda kusan kawai mutane abin da suke buƙata.
Ya karasa Ya karasa ayoyin.
Bari in ƙarasa.
To bismillah
Ka san ai malam ya ga da saura ai.
Eh, bismillah.
Tunda mun taɓa karatun nan da shi.
Bismillah. Bismillah.
To, shine kaga wannan matakin mu na uku kenan, saboda masu sauraro da ku da Allah ya haɗa mu da ku a nan gurin, sai ku bambance irin bayani na da bayanin malam da ku abin da kuka fahimta da kuma sauran masu kallon mu.
Bismillah.
Shine mataki na huɗu. Ita sallah shine Bature yake cewa prayer, addu'a. Aiki ne na fatan baki wannan personal, banda umarnin da Allah ya yi a cikin ita sallar. Addu'a, ka roƙi Allah akan buƙatunka da abubuwan da kake roƙa na gafara a gurin shi. In ƴaƴa kake so, in mota kake so, in kuɗi kake so, duk abin da kake so da any language, kowane irin yare za ka roƙi Allah, saboda shi ya halicci yaren, yana ci, shi kuma ya ce ka roƙe shi. A matakinmu na huɗu, wannan ita ce da ake nufi sallah, addu'a. Ka tsayi da addu'a, saboda girman kai ne a ce kana musulmi ba ka ƙasƙantar da kanka a wurin Allah ka roƙe shi. To amma zan zo zan ɗan yi bayani fa kaɗan akan ta bacin in na gama kawo ayoyina akan bayanan da na yi da yadda muke yin sallar nan ta yanzu. Akwai bayanai da zan yi. Malam, ka ji mataki na nawa? Na huɗu ko? To na biyar shine Allah yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka imani, tunda an kira da masu imani, an kira all ne ko ba mace ba namiji ko? Sai Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, irka'u, ku durƙusa. Dan duk Qur'ani ba inda Allah ya goyi bayan kama sallah gwiwa a cikin sallah, babu. In kuma akwai za a kawo mana. Kama gwiwa a cikin sallah babu gurin. Ruku'u shine lead down, gwiwar ka ta taɓa ƙasa. Irka'u, ka durƙusa, isjudu kuma ka sa goshinka a ƙasa, ita ce sujida. Sa goshi a ƙasa shine sujida. Abin da muke so ɗan uwan musulmai Hausawa su fahimta, su kuma gane dokokin da aka sa mana da aikin da muka yi, su tsaya su amfani da hankali da tunani, ga da muka yi koko umarni ne daga Allah zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
To malam, muna godiya.
To a taƙaice shine ita sallah, daga sanda ka gama addu'o'inka, ka gama roƙon Allah, ka gama roƙon Allah, kana cikin rukukun nan da ka tsaye, ka durƙusa, ka sa goshinka a ƙasa, ka gama roƙon Allah, ta yayin da ka ɗago da kanka, ka fitar da sallah. Dan ba sauran kuma wani bayani akan
To malam To anan malam, za mu so kai mana ita a aikace bayan kai mana ita a karance.
Yawa, to ita ce sallah. Gama alwala, za ka fuskanci inda ɗakin Allah yake mahudar rana, sai ka tsaya a tsaye, ka roƙi Allah, ka roƙi Allah, ka roƙi Allah da duk wani irin yare da za ka yi. Ko katafanci ne, dan na san shi ɗan Kaduna ya kabila da ya guje haushi kenan. To ko kai baka tafi ne da yaren katafanci, Allah ya saka musulunta, ka ce za ka bi Qur'ani da yaren ka, za ka roƙi Allah. Idan ka roƙe shi, ka roƙe shi, ka roƙe shi, shine idan ka gama ka roƙa, ka roƙa, ka roƙa, sai ka durƙusa, shine ruku'u. Isjudu shine ka sa goshinka a ƙasa. Daga yayin da ka ɗago da ka daga goshin nan, ka idar da sallah a cikin Alƙur'ani iya gurgudan bakin fahimtar. Amma idan da akwai gyara a bayanan da muke yi, akwai sauran malamai. Mu ba mun ce mun kowa iya ba ne ba, kuma mun ce wani kaga iƙamar da ake yi, kaga akwai kuskure da ta Qur'ani.
Yanzu Malam Abu Nusaiba, kaga yadda ya bayanin yadda ruku'u yake da yadda sallah take a gurinsu. Dan su sun ce ma masu wannan fahimta amma karanta Qur'ani a sallah renin hankali ne. Waya za ka zo kana cewa innani ana Allahu la ilaha illa ana fa abuduni, to yanzu Allah kake ba umarni kake cewa ya bauta maka? Ba a yi. To yanzu mu ɗauki kalmar ruku'u, ayoyin da ta zo Qur'ani. Shi raka'a daban, ruku'u daban. Ruku'u Shine wato durƙusawa a kama gwiwa a sunkuya. Shi yasa kaga annabi har yadda yake ruku'u sahabbai sun kiyaye. Shi kuma abin da al'ummar musulmi take tambaya, Malam Abu sai ba idan aka yi kabbara a sallah, aka karanta Fatiha, aka karanta sura, shine sai a yi ruku'u ko?
Na'am. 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 Sai a
Sannan a ɗago daga ruku'u, a tafi sujjada, a ɗago daga sujjada, sake tafiya daga sujjada, sannan a sake ɗagowa daga sujjada, sai a miƙe tsaye.
Na'am. Sujada. Na'am. Na'am.
Yanzu wannan shine idan an yi raka'a ɗaya.
Ƙwarai. Na'am.
Kaga akwai bambanci tsakanin ruku'u da raka'a. Shi ruku'u wani ɓangare ne na raka'a.
Ƙwarai.
Raka'a ba a kiranta raka'a sai ta haɗa ruku'u da yin sujjada, yin ruku'un da ɗagowa daga ruku'un da yin sujjada da ɗagowa daga sujjada, sannan kuma sujjadan ya zama guda biyu. To Qur'ani abin da Allah ya faɗa cewa ruku'u yake, babu inda Allah ya faɗi raka'o'i, raka'at a Qur'ani.
Na'am. Na'am.
Raka'a ma babu, sai dai ruku'u a Qur'ani.
Na'am.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa aqimus salata wa atuz zakata, sai ce warka'u ma'ar raki'ina. Kaga nan ku yi ruku'u tare da masu ruku'u. Sannan da kuma wa iz ja'alna al-baita mathabatan lin-nasi wa amanan wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla wa ahidna ila Ibrahima wa Isma'ila an tahira baiti lit-ta'ifina wal-qa'imina war-ruk'is sujud. Kaga ruku. Sannan da inna ma waliyukum Allahu wa rasuluhu walladhina amanu alladhina yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata wa hum raki'una. Sannan da at-ta'ibuna al-abiduna al-hamiduna as-sa'ihuna ar-raki'una.
Na'am.
Sannan ya ayyuhal ladina amanu ruk'u wasjudu wa abudu rabbakum waf'alul khayra la'allakum tuflihun. Da kuma suratu Sad da Allah ya ce wa banna Dawud annama fatannahu fastaghfara rabbahu wa kharra raki'an wa ana. Da kuma Muhammadur Rasulullahi walladhina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujjadan. Da kuma faɗin Allah ta'ala wa idza qila lahum irka'u la yarka'un, in an ce masa su ruku'u ba sa yi. Duk Qur'ani ƙarya suke, babu inda yanzu a hadisi nan da muka faɗa Nana Aisha take faɗa cewa sallar la'asar misali, al-Imam a wannan Ahmad a cikin Musnad na al-Imam nashi ya da kuma wannan a Sunan Sugura ta al-Imam Nasa'i ya buɗe babu adadin salatul asri fil hadri.
Na'am.
Kaga sai ya kawo daga Abi Sa'id al-Khudri cewa kana Rasulullahi yaqumu fi zuhri fi raka'atayn al-ulayayn. Annabi ya kasance yana minƙewa a raka'o'i guda biyu na farko, fi kulli raka'atin qadara qira'ati 30 aya, wa fil ukhrayni fi kulli raka'atin qadara qira'ati 50 ashara aya. Kaga nan gurin ko wa kana yaqumu fil asri fi raka'atayn al-ulatayn fi kulli raka'atin qadara qira'ati 50 raka'a ko 50 aya. Kaga nan gurin raka'a aka ce ba ruku'u ba, raka'a.
Na'am.
To shi kuma Qur'ani gaba ɗaya ba inda ya ambaci raka'a sai dai ruku'u, a yayin da akwai bambanci tsakanin raka'a da ruku'u. Ka gane?
Na'am.
To abin da musulmi suke tambaye su da suka rasa yadda za su yi, shi yasa kaga ai shi wannan ya zo yana magana cewa wannan sallar da musulmi suke yi, asuba ayi raka'a biyu, azahar huɗu, la'asar huɗu, magariba huɗu, isha'i magariba uku, isha'i huɗu.
Na'am. Na'am. Na'am.
Yace a Qur'ani ba inda Allah ya ce annabi wannan. To shi yasa sai aka samu clash. Kaga yanzu maganan sallar la'asar ko maganan sallar magariba,
Na'am. Na'am.
maganan sallar magariba haka akwai al-Imam al-Mustakhraj ala sahih al-Imam Muslim na Abu Na'im ya kawo babul Isra'i bi salatil maghribi wa waqtihi, ya kawo hadisin Salmatu bin al-Akwa cewa kana annabi sallal maghrib sa'atan tagharubu ash-shamsu idza gaba hajibuha, sai ya faɗi sallar magariba.
Na'am. Na'am.
To sannan kaga sai annabi ya zo yake cewa la tutiru bi salasatin tashabbahu bi salatil maghrib, kada ku yi wutiri da sallah raka'a uku, wutiri raka'a uku sai da ke kamanceceniya da sallar magariba, wanda ya nuna maka cewa sun san sallar magariba raka'a uku ake, walakin utiru bi khamsin Aw bi sab'in aw bi tis'in aw bi 11 raka'a. Kaga sai an mace raka'a. To wannan ƙalubale ne ga ƴan ƙalaƙatu. Qur'ani bai ambaci raka'a ba, ruku'u ya ambata. Sannan ita kanta kalmar ruku'un tana komawa Qur'ani da ma'ana guda haka. Na farko, ruku'u a lugar Larabci idan an faɗe shi ana nufin alinhina'u, durƙusawa. Shi yasa suka ce kullum munhani, dukkan ko munhinin, dukkan mai durƙusawa sunan saraki'un. Labid yana faɗa cewa wato ukhbiru akbar al-qurun allati madad adubbuka anni kullama kuntu raki'an. Kaga sai ce ina ba da labarin zamana da suka wuce, sannan ina tafiya. Yace ka anni, kai ka ce ni, kullama qumtu, duk lokacin da na miƙe, raki'un, ni mai ruku'i ne, ma'ana na duka saboda tsufa. Sannan Allah sai ya ambaci kalmar ruku'u a Qur'ani da ma'ana haka. Na farko, idan Qur'ani ya ambaci ruku'u, yakan ambace shi da ma'anan sallar gaba ɗaya. Kamar wa aqimus salata wa atuz zakata, kaga nan warka ma'ar raki in an ambaci ruku'u ne da ma'anan ku yi sallah tare da masu sallah. Kaji na ɗaya. Na biyu, akwai alinhina'u, shine yin ruku'u din, shine ya ayyuhal ladina amanu ruk'u wasjudu, ku yi ruku'u ku yi sujjada. To inda mushkilar take, Allah ya ce ayi ruku'u sannan ayi sujjada. Ya ce in an yi sujjada a ɗago, ya ce in an yi ruku'u a ɗago. Muna buƙatar su ba mu aya a Ƙur'ani da ta ce in an yi ruku'u a ɗago, in an yi sujjada a ɗago. Duk kuma wanda ka ga yayi ruku'u ya ɗago, ya sujjada ya ɗago, na rantse da Allah ƙarya yake, bai ɗago ba sai da ya aiki da hadisi. In kuma akwai ayar da ta ce ga dai ta ce a yi ruku'u, in akwai ayar da ta ce a ɗago, dan Allah idan an zo muna so wani zai ba mu wannan ayar da ta ce a ɗago.
Na'am.
Sannan akwai ar-ruku'u da ma'anan as-sujudu. Ayar da muka kawo ɗazu, wa zanna Dawudu annama fatannahu fastaghfara rabbahu wa kharra raki'an. Da haka lokacin ya faɗi ne, ba ruku'u yayi ba, sujjada yayi wa ana. Sannan akwai al-ruku'u da ma'anan al-khudu, shine kankan da kai zuwa ga Allah. Shine innama waliyukum Allahu wa rasuluhu walladhina amanu alladhina yuqimuna salata wa yutuna zakata wa hum raki'un. Suna ba da zakka alhalin suna masu kankan da kai ga Allah. Wannan ne Allah ya ce wa idza qila lahum urka'u, wayancan kafirin in an ce musu su yi ruku'u, Allah ya ce la yarka'u. Me ma'anan su yi ruku'u? In an ce su kankan da kai su bauta ma Allah shi kaɗai, kar su haɗa shi da ko, Allah ya ce ba sa yi. Shine ma'anar ruku'u. Ka fahimta? To Allah ya ambaci kalmar ruku'u a Qur'ani ba raka'a ma. Raka'a daban, ruku'u daban. Idan dai sun yadda da raka'a ba ruku'u ba, to yadda su da raka'a yadda ce da hadisi. In kuma an buɗe layi, in akwai inda Allah ya ambaci raka'a a Qur'ani, to dan Allah muna so wani ya zo ya ba mu wannan ayar, ya ce ga inda Allah ya ambaci raka'a, ballantana ma har mu samu sallar asuba raka'a biyu, mu samu sallar azhar raka'a huɗu, la'asar huɗu, magariba uku, isha'i nawa? Isha'i huɗu. Yadda da wannan, na rantsi da Allah, ko sun ki ko sun so, yadda ne da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan hadisan da suke magana suke cewa wai ina annabi ya ce ai sallah raka'a kaza, a'a, ai nan gurin mun kawo mun ce Ais bin Amr da yake cewa a annabi ya ga wani mutum yusalli ba'da raka'ataini, fa qala Rasulullah, sai ce salatu subh raka'atani. Kaga lokacin da annabi ya ce masa sallar asuba raka'a biyu ne, kaga yana so ya nuna masa in fa yayi sallar asuba ya wuce raka'a biyu, to ya sani umarni fa shine ba a yin sallar asuba ya wuce raka'a nawa? Ya wuce raka'a biyu. Kaga sai mutumin ya ce inni lam akun sallaitu raka'atayn allatayn qablahuma, ai ban yi sallar raka'a biyu da nake kafin wannan ba ne, fa sallaituhum al'ana. To lokacin sai annabi yayi shiru. Kaga shirin su yadda ne cewa annabi ya yadda sallar asuba raka'a biyu ake. To haka akwai maganan sallar azhar raka'a huɗu, akwai maganan sallar la'asar raka'a huɗu, akwai maganan sallar magariba raka'a uku, akwai maganan sallar isha'i raka'a huɗu. Saboda haka da suke cewa wai suna jiran sai sun ga ai waccan ayar da Allah ya kawo cewa ijtani, da kaga da ya ce innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlamu rijsun, fa sai ce fajtanibuhu, ku nisance su. Lalla Allah cewa ya kada a sha. Eh?
Ai ba ce kada a sha ba. Cewa yayi fajitanibuhu, ku nisance su. Eh?
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske.
La'allakum tuflihun. Eh?
Na'am. Na'am.
Irin suna so su ce wai sai idan an ce ya ayyuhal ladina amanu innamal ya ayyuhal ladina amanu da ya ce innamal khamru wal maisir, sai ya ce to suna buƙatar wai inda annabi ya ce a sallu az-zuhra raka'ate ne. Ba su san cewa wani lokaci siga ta labari ba ka bayar da ita da ma'anan umarni ta ma fi ƙarfi sama da umarnin kai tsaye. Wannan kuma babi ne na karatu mai zaman kansa, Mala Abu Nusaiba.
Ƙwarai da gaske.
Saboda haka ‘yan Kala Kato, ‘yan tatsi ne su ji, a ƙur'ani kwata-kwata babu maganar raka'a sai ruku'u.
Na'am ya shek. Na'am.
Yawwa, in ga ayoyin nan na ruku'u, kuma akwai ayar da ta yi maganar raka'a a ƙur'ani, tunda ita ma kalmar raka'ar larabci ne ba Hausa ba, wanda tana farawa tun daga kabbara, karatun Fatiha, karanta sura, yin ruku'u, ɗagowa daga ruku'u, tafiya daga sujjada, ɗagowa daga sujjada, a sake yin sujjada, sannan a ɗago a tsaya a tsaye lokacin ne aka yi raka'a ɗaya. To wannan tsarin sallar muna buƙatar wani ya ba mu ita a Ƙur'ani inda Allah ya ce a haka. In ko suna yin sallah a wannan tsarin, na rantse da Allah ƙarya suke, yadda su da hadisi ne yasa suke wannan sallah. In an buɗe kai wani zai faɗa mana ya ce eh.
Ya shek anan Ya shek anan abin da kake nufi shine wato ita sallan ma da suke magana akan cewa idan ma asbahi ta tabbata raka'a biyu ne, a Ƙur'ani babu inda aka ce musu si raka'a biyu. A'a, magana kawai aka yi akan ruku'u, babu inda aka ce raka'a za a yi.
Magana kawai aka yi akan ruku'u a Ƙur'ani. Shi kuma ruku'u wani ɓangare ne na
Yanzu su ne suka nemo su ne suka ƙirƙiro cewa za a yi, suka ɗauko daga hadisi cewa a yi raka'a ɗin. Inda suka yi amfani da cewa a yi raka'a kenan ba daga Ƙur'ani suka ɗauka ba, daga hadisi suka ɗauko suka samar da raka'a.
Ba daga Ƙur'ani suka ɗauka ba. Sai suka yi wa wasu fassarori ayoyin miyagun fassarorin da ba za su ɗauka ba. Yanzu kaman kalmar masana ɗin nan, wanda inda Allah Maɗaukakin sarki ya ambaci kalmar masana, kaga a Ƙur'ani akwai wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama fankihu ma taba lakum minan nisa'i masna biyu.
Na'am.
Lala nan gurin me ake magana? Aure ne? Ina da damar yanzu in fassara masna a nan gurin in ce sallar asuba ne biyu, wa sulasa in ce sallar la'asar ne, sallar magariba ne uku, wa ruba'a in ce azhar da la'asar da isha'i ne, shine ma'anan huɗu.
Ina ka samu wannan fassarar in ka ce za ka mai da su haka?
Dan Allah a tambayi duk masu hankali a tambaye su, a yayin da Allah yake magana akan siyaki a aure mata biyu ko uku ko huɗu, sai na fassara biyun nace sallar asuba, ukun nace magariba, hudun nace la'asar da azahar da isha'i, a lokacin da kwata-kwata babu ba ambatan sallah a siyaki.
Na'am. Na'am.
To daidai fa yake da wannan fassarar da suka yi. Allah yana maganan mala'iku sai ce ja'ilil mala'ikatu rusulan uli ajnihatin masna, sai suka ce sallar asuba. In dai wannan fassara ce, to waccan ayar ma sai an koma an mata wannan fassarar. Masna masna biyu sai mu ce sallar asuba, wa sulasa uku sallar magariba, wa ruba'a huɗu huɗu shine azhar da la'asar da isha'i. Yazidu fil khalqi ma yasha'u, Allah yana maganan mala'iku yakan ƙara cikin halittinsu wanda ya ga dama, a masa fiffike sama da huɗu. Sai suka ce to sallar nafila kenan da daddare kai tan yadda ka ga dama. Sannan a cikinsu akwai wanda ba su yadda da wannan ba, sun ce ƙarya ne. Eh? To wa'anda duk suka ce wannan shine raka'o'i, wa'anda suka ce ba su yadda da wannan ba shi ba ne raka'o'i. Shin yanzu wa'anda ba su yadda da fahimtar wa'annan ba akan ayar da wa'anda ba su yadda da wannan, dukkan su ba su yadda da Qur'ani ba? Tunda haka suke faɗa, in ba a yadda da fahimtar su akan Qur'ani ba sai su ce ana gaba da Qur'ani, ana faɗa da Qur'ani. Dukkan su suna gaba da Qur'ani, dukkan su suna faɗa da Qur'ani in dai haka ne.
Na'am. Ƙwarai da gaske.
Saboda aya ce guda ɗaya, wani ya ce ita ce hujjar ta sallah, wani ya ce bai yadda ba, ba shi ba ne ma'anar ayan. Wannan shine ka'ida.
Na'am.
A gane Malam Abu Nusaiba?
Wannan shi ne ƙa'ida.
Wannan mun tsaya ne mun yi waƙafa mun ba su amsa akan wannan maganar da suke yi, wanda shi har malamin yake shiga ciki bai san cewa akan ba da labari ba da siga ta umarni.
Gaskiya ne ya shek.
Wannan kenan. Annabi ya ce sallu, ku yi sallah.
Kama ra'aytumuni usalli, kamar yadda kuga ina sallah. To sai gashi adadin raka'o'in: asuba biyu, magariba uku, isha'i huɗu, azhar da la'asar huɗu huɗu kowanne. Kaga masu bin hadisi ba su da matsala. Wanda kuma ya ce ba za a bi sunnan manzon Allah ba, a yi watsi da ita, to shi za mu jira in ya zo kawai. Kakka ɓata mana lokaci. Eh, ka ce ka yadda, to ba mu ina ka ga sallar asuba me ma raka'a.
Na'am. Na'am.
Ruku'u daban, raka'a daban. Kanta kalmar ruku'un ba ma'ana ɗaya take ɗauka ba a Ƙur'ani.
Eh.
Waye zai bayyana mana me Allah subhanahu wa ta'ala ma yake nufi da ruku'u? Idan an zo an yi ruku'un, za a ɗago ko ba za a ɗago ba? Ko za a ci gaba da zama cikin ruku'u, ko ya za a yi? Ka lura, dukkan muna buƙatar wannan ne. Shi kawai abin da Allah ya ce a yi ruku'u, a yi sujjada. Babu inda Allah Maɗaukakin sarki ya ce in an yi ruku'u ko an yi sujjada a ɗago. In kuma akwai, in an zo sai a mana wannan bayanin. Wannan kenan.
Na'am.
Malam Abu Nusaiba, saboda lokaci yau ya kamata mu ɗan ba da dama mutane su shigo, musamman waɗanda suke da alaƙa da tambayoyi.
Na'am. Na'am.
Ka san cikin wa'incan ababen da kuka tattauna, ina ganin kamar mun tattauna adadin raka'o'i.
Na'am. Na'am.
Ko?
Sallah.
Eh.
Ko?
Na'am.
Yanzu abin da mu shiga, ina ganin muna iya kunnawa mutane su ji abin da kuka tattauna da shi.
To bari mu koma kan maganar aikin hajji.
Barka dai.
Na'am.
Ya shek, ya Allah ya ce aikin hajji?
Tofa, aikin haji babba ce, amma bai da wahala.
Na'am ya shek. Na'am.
A Alƙur'ani ba wahala. A cikin littattafai akwai wahala.
Na'am.
Shi abin da ake cewa aikin haji imani ne, ba aƙida ba.
Na'am.
Aikin haji ga Ka'aba, ga Safa da Marwa.
Na'am.
In an fita waje akwai fili da Allah ya ambata, akwai kuma Arfa inda Allah ya ambata. Duk Qur'ani ya ambaci wannan. Na farko, wannan daura zani da ake yi, manzon Allah bai daura shi. Duk waɗanda suka yi aikin haji tun daga Ibrahim ba wanda ya daura wannan zani. Wannan zani
Na'am.
ba hanyar Annabi Muhammadu ba ne. Duk masallacin duniya, ba gidan rediyo Rigasa ne ba?
Na'am.
To duk masallacin Rigasa da duk masallatayyar duniya aka ce huzu zinatakum inda kulli masjidin.
Na'am. Na'am.
Huzu zinatakum, suratul Araf.
Na'am.
Huzu zinatakum, ku riƙe.
To ka san jahilcin da ya mala Abu Nusaiba.
Na'am ya Sheikh.
Munasabar aikin hajji daban, zuwa masallaci kuma daban. Ka san dalilin da yasa ake kiran kowace ibada a ce azumi, sallah, amma ai shi hajji sai an haɗa shi da aiki? Saboda ya fi kowace ibada da gangar jiki yake yi wahala. Shi yasa ake kiran shi aikin hajji.
Na'am.
Ka lura?
Na'am.
Tunda har mutuwa ana yi idan aka samu kuskure ko aka samu wasu matsaloli, ko aikin hajjin nan na bana sama da mutum 1,300 suka mutu. Ka gane? So, kaga sai ya kawo ya bani Adama khuzu zinatakum inda kulli masjid.
Na'am.
To a nan ba maganan masallaci ake ba. Sanda za ku je masallaci ku riƙe kawa. To ita kanta kalman kawa ɗin me ake nufi? Zan zo zan yi bayani a kanta.
Na'am.
Wannan na sa ne don mutane su ji a kudintu, kuma sai mun gama tattaunawa gabaki ɗaya ina raddi ina naƙadi, zan zo kuma za mu yi halka gaba ɗaya wacce za ta shafi wa'annan karatuttukan da ya ne gaba ɗaya za mu yi raddin su. Amma bari ka ji.
Masha Allah.
Ku yi kawa, ku cancele kamar za ka je budurwa da taɓa ganin ka musulmi na kai Abu Musaib, za ka je wajen budurwarka, ka san ba za ka sa wannan kaya ba sai ka sa mai haske, ko da daddare ne ka sa turare da an gan shi a ce kai, muna jin ƙanshi tun daga nan.
Masha Allah.
To haka Allah yake so a masallacinsa. Ku zu zinatakum, ku yi
Abin da ya sa ma Allah ka ji ya ce ya bani Adama khuzu zinatakum inda kulli masjidin wa kulu washrabu wa la tusrifu. Asali su Larabawa fa an lokacin da a jahiliya kafin zuwan musulunci tsirara suke dawafi a ɗakin Ka'aba fa.
Subhanallah.
Wannan khuzu zinatakum ba ana nufin kwalliya ba ne. A'a, sassa tufafin da zai rufe masu tsiraici shi ake nufi da ma'anan khuzu zinatakum inda kulli masjidin. Eh?
Allah ya sa mu dace, bari mu ci gaba da yi.
Inda kulli masjidin, a kowane masallaci. A kowane masallaci Allah ado yake. To akwai masallacin da yake kafaɗa da Ka'aba? Akwai shi a duniya? Ai Ka'aba shine shugaban masallaci. To an ka zo nan ado ake so kai. To yanzu ma bara can da na tafi cewa ake masu tsiraran su aka musu wuri su yi dawafi, in kai ado sai ka tafi sama. Mutum na zaune a ga alƙalamin sa, me hada wannan da addini? Shi yasa in naje ni wando na na ciki, ba ban tafiya haka tsirara, zo gaban Allah tsirara, ni ba boka ba, ba na yin ba.
Zai je gaban Allah tsirara. Malam Abu Nusaiba, hikimar da yasa kake ganin daga ranar 8 ga wata da za a fita daga Makka a Mina, 9 ga wata a tafi Arfa, idan rana ta faɗa a gangaro a zo Muzdalifa, a kwana a filin Allah maza da mata, shine ana so a nuna wa mutane alkiyama ka yadda gaskiya ce. Shi yasa zaka ga duk kuɗin mutum da girmansa da matsayinsa a ranar ta fuskar tufafin da aka sa ba a gane waye babba. Wannan yasa kaga Allah ya ce wala qad ji'tumuna furada, kun zo mana ɗaya bayan ɗaya kama khalaqnakum awwala marra, kamar yadda muka halicce ku. Wannan kayan da ke jikina da ke jikinka, sanda kowa zai fito daga cikin cikin mamarsa da kayan nan muka zo?
A'a.
Ai ba da shi muka zo ba. To in ba za ka je gaban Allah haka ba, zan cikin abin da ya faɗa ya ce wai ba tsirara za a tashi ba, akwai alihum siyabun.
Ƙwarai.
Alihum siyabun wannan ana maganan bayan an shiga aljanna ne. Amma ai Allah ya ce wala qad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra. Za ku koma mana ɗaya bayan ɗaya kamar yadda muka halicce ku a farko. Waye ya zo duniya daga cikin cikin mamarsa da kaya ba tsirara ya zo ba?
Babu.
Kaga babu. Wannan shine hikiman da yasa ake son wannan kayan.
Babu.
Kuma yanzu ma mu kaddara ko wando ka sa, idan ka sa wando ana iya samun tsautsayi wandon ya yage baka sani ba, ko ba samun wannan?
Ana samu.
Bari mu ji, bari mu ci gaba da ji.
Khuzu zinatakum.
Na'am.
Sannan Annabi Muhammad aka ce ya ayyuhal mudassir qum fa anzir wa rabbaka fakabir wa siyabaka. In an ce siya ba yaji ba, ai riga irin wannan da na sa, don haka Annabi ke sallar da shi. Saboda haka wannan mayafi an sa ne don a ci zarafin bayan Allah, ba don Allah ba ne. Ba inda Allah ya faɗa, ba inda Annabi ya faɗa. Domin bayan Annabi Muhammadu ne ma da shekaru ɗaruruwa aka ƙago wannan mayafin banzan da ake bugo mana daga China mu ɗaura a tsirara. Allah bai faɗi wannan. Wannan baya cikin aikin haji. To kuma ka ji matsiyar sai a ce maza su sa mayafi, mata kuma su sa wando da riga.
To wannan Malam Abu Nusaiba, kaga gaba ta gaba da ya faɗa, ya tattauna maganan aikin hajji. Sannan ya yi maganar inkari kan mi'iraji da kuka yi da shi.
Na'am.
Sannan sai matsalar ittabi'u ma unzila ilaykum da ya tattauna, sai matsalar mace mai al'ada da suke magana. Wayannan su ne gaɓoɓi guda huɗu da suka rage mana da za mu ci gaba da raddi a kansu.
Na'am.
To zan yi ƙoƙari gaba ta gaba da za mu zo mu tattauna mu haɗa da matsalar nan da ya ɗauko ta aikin hajji da inkarin mi'raji da maganan ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum da matsala ta mai jinin al'ada. Ka gane ya ya kamata a yi alaƙa da ita, za ta yi sallah ko ba za ta yi ba. Zama na gaba su zan tattauna.
Masha.
Idan mun gama, wataƙila zama na gaba sai in sake yin 10 ta uku cikin goma goman da nake fitarwa. Idan na fitar zama na gaba, to sai mu zo sai mu haɗe, sai yanzu kuma mu yi abin da ya shafi summarizing ɗin wa'incan karatuttukan.